Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ma kowa da kowa fata alheri. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya datar da mu duniya da lahira. A gurguje, wannan shine bidiyo na karo na biyu, kuma ina ga shine na ƙarshe cikin matsalar da ya faru kwanan nan akan abin da ya shafi Rahama Sadau. Wannan sako ba ga Rahama Sadau bane, wannan sako zuwa ga wa'inda suke aibantawa da tsine-tsine da la'ana da tozartawa kan abin da ya shafi sha'anin wannan baiwa Allah. Da farko ina so musamman musulmai, addinin mu addinin rahama ne, saboda da kanshi Allah subhanahu wata'ala ya faɗa game da manzon Allah, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kai manzon Allah, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga mutane, ka zama rahama ga talakai baki ɗaya. Shi yasa idan kuka je kuka duba hadisai da rayuwar Annabi, za ku ga rahamarsa ta wuce kan ma mutane da aljanu, hatta kai rahamaniyar Annabi yana kaiwa ga dabbobi, ya shafi dabbobi. Dabbobi wannan ma sukan samu tausayin Annabi da rahamaniyarsa, bare kuma mutane. Sannan kafirai ma, muka je ka duba a tarihin musulunci, kafirai ma wanda ba su yarda da shi ba yana nuna musu tausayi da rahama, bare kuma musulmai. Jama'a, abin da nake so, wannan ba wai muna yi ba ne don mu goyi bayan wani ko don neman wani abu a wajen wani. A'a, ya zamanto cewa yadda duniya, kamar yadda faɗa muku, ta cika da kallon musulunci a wani hali, wanda zan baku misali kai tsaye. Ana kallon musulunci a wani irin yanayi, a baibai ake kallon musulunci. Musamman yadda suke kallon musulunci, suna kallon musulunci addinin matsawa ne, sannan suna kallon musulunci addinin takura ne. To kar mu sake wannan abin ya bayyana cikin halayenmu, kuma alamu sun fara nuna haka. Misali, wannan baiwar Allah ta yi abu, ku sani na farko dai wannan baiwar Allah ba ita ne ta zagi manzo Allah ba, awwalan kenan. Rahama Sadau ba ita ta zagi manzo Allah ba, ba ita ta zagi manzo Allah ba, sanadinta ne dai aka zagi manzo Allah. Me ya faru? Sai ku duba ku yi tunanin menene wannan sanadin da ya sa har aka zagi manzon Allah a kanta. To bincike na yi, na je na yi nazari, kuma na ji ta majiya mai ƙarfi akan cewa shi wannan kafiri da wannan aibantawar ba wai yayi ne dan wannan shigan da ta yi ba, yayi ne dan ɗaukan fansa. Me yasa na faɗa haka? Saboda a yadda ko a bidiyon ta fito tana kuka, ta bayyana cewa akan cewa duk cikin wa'inda suke yan Kannywood ɗin da yan fim ɗin nan, ba wanda suka yi Allah wadai da abin da shugaban ƙasan Faransa ya yi na cin aibanta manzo Allah kamar ita, ko ina ga ko da wane ne na manta suna. Ma'ana dai ko ma da waye, ita tana daga cikin wanda suka yi Allah wadai, kuma ta rubuta a shafinta, wanda ta faɗa da bakinta, kuma na bi ta biya bajiya mai ƙarfi na ji. Shi wannan kafiri ya ji haushin alama da abin da ya bayyana mana, ya ji haushin abin da ita ta yi na goyon na nuna adawanta ga shugaban ƙasan Faransa da ya zage manzo Allah. Shi wannan kafiri ya ga me zai ya huce a kanta, shine da ta sanya wannan hoton, hoton sai ya zama sanadi ne ya huce abin da ta yi ita, dan me za ta aibanta shugaban ƙasar Faransa kawai dan an taɓa manzo Allah? To shi ma bari ya zagi manzon Allah saboda ita. Jama'a, kun ji abin kina. Idan mun duba asaliya, ashe abin ba abu ne wanda ya kamata mai ta tsine tsine akai ba, musamman mutum ma da ya fito ya nuna tubarsa yana kuka, ko da misali a cikin zuciyarta ƙarya ne. Amma Annabi sallallahu abin da ake nuna mana mai amfani da zahiri, Allah subhanahu wata'ala shi ya san abin da yake batin, shi ya san abin da ke ranta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ba mai bula zuciyar mutane ba ne, ina ganin abin da ke cikin zuciyarsu. Kuma dukkan nan da muke irin wa'annan abubuwan, musamman su yan fim din, dan na ga kusan kakaf din su ba wanda bai fito yayi kakkausan magana ba a kanta, wanda su ma din fa ba su tsira daga irin abin da muke zargin ta da ita ba. Duk wato ainihin jirgi ɗaya ya kwaso su, sai dai a ce wani ya fi wani iya shegi, amma wala duk jirgi ɗaya ya kwaso su. Su kansu ba daga musu kafa zami ba, su kansu ka je ka bibiya, ko dai 'ya'yansu ko ƙannansu ko waye, duka ba wanda za ka rasa ta da irin wannan shiga, ko matansu.
Amma kun zo kawai kuna so ku ɓata sunan musulunci a idan duniya. Yanzu misali ga abin da wani yake ba da cikin comment da nake bibiya, yanzu ga abin da wani yake faɗa. Ana ce mishi Shekarau Barde, arna ne daga cikin arnan arewa. Ya yi comment da Hausa yake cewa ke Rahama Sadau, saurare ni, duk da kin ce kin tuba, ƴan uwanki musulmai ba su daina kyaranki da tsine miki ba. Kin face kin tuba, abin da shi yana arna yake faɗi kenan. Kin face kin tuba, amma ƴan uwanki musulmai ba su daina tsine miki ba. To ki zo ki karɓi addinin Almasihu, addinin rahama, addinin musulunci fitinannen addini ne. Jama'a, wani abin yayi daɗi. Mu riƙa nuna ma duniya cewa addinin mu addinin rahama ne, addinin mu addinin jin kai ne. Sannan abu na biyu, ita kanta wannan ɗin labarin da na bibiya kanta bata taso akan turba ta musulunci, ma'ana bata taso akan tarbiyyar musulunci ba. To wanda ko bai taso akan tarbiyyar musulunci ba, ba za ka sa ran zai yi abin da yake na musulunci ba. Yanzu me ya kamata ne? Tsinewa ko kuma addu'an shirya da nuna mata abin da ya kamata ta hanyar hikima, kamar yadda Allah ya ce ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ina ga Abu Darda ne nake gani daga cikin sahabban manzo Allah, ban kuskure ba, lokacin da aka wakilta shi kamar shugaba a wani guri, ya zo ya wuto wasu mutane suna dukan wani mutum saboda ya saba ma Allah, yayi sai zo ya same shi sai ku dakata, wannan me ya faru ne? Suka ce ya saba ma Allah, yayi kaza. Sai ya ce in tambaye ku mana, shin idan tsayin ku ya fada rijiya, dan uwan ku ya fada rijiya, shin nemo igiya za ku yi ku ciro shi, ko kuma in za ku rabu da shi ne cikin rijiya, ko kuma ku nemo murfi ku rufe? Zaka ce a ya za dan uwa mai fada cikin rijiya ba mu ɗauko igiya mun fito da shi ba? Sai ce to wannan dan uwanku ne, kuma rijiya ya fada na zunubi, ya fada cikin tarkon shedan, tarkon shedan rijiya ne, kamata ya ku tsamo shi, ba ku ta tsine masa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba aiko ne yanzu mai tsinuwa da zagi da la'anta ba. Kar mu mai da addinin ma a idan duniya arna su daga kallon addinin a matsayin addinin rashin tausayi. Ko ma dai menene, wannan baiwa Allah ya kamata yanzu a mata uzuri. Ta fito ta nuna cewa ta yi kuskure. Cikin su waɗanda suka yi irin wannan, wata ma tsarara aka nuno ta, me ta fito ta ce? Ta yi nadama? Ba ta yi ba. Ta ba ku haƙuri? Ba ta yi ba. Jama'a ku fahimta fa, wannan abu ne wanda ya kamata mu tsaya mu kanmu karatun ta natsu, mu ci tsoron Allah. Abin nan ba mu wuce mu Allah ya jarabce mu da shi ba. Mu yi mata addu'a Allah ya shirye da ita. Annabi ce kar ku zama masu koran mutane, ku zama masu jawo mutane, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A zamanin sa ma wani an kawo karan shi yana yawan jin dogayen sura a cikin sallah. Annabi ce kar ka zama masu mai koran mutane, ku zama masu jawo su ta hanyar sauƙaƙa musu. Kofan tuba a buɗe yake. Ba fa ita ta zagi manzo Allah ba jama'a. Ko ina ka je tsine tsine, Allah ya tsine, Allah ya kaza. Haba jama'a, haba jama'a. Yanzu kaddara wannan abin da ta yi ta ce ta tuba, Allah ya karɓi tuban da kai kuma kana tsinewa, sai ka koma ƙarƙashin wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya tsine, tsinuwa za ta yi sama ta ga waye tsinanne a cikin ku. In wancan bai cancanta a matsayin tsinanne bai, za ta kawo kanka ne fa. Kun san abin da ke cikin zuciyarta? Wani ne fa aka kawo shi a zamanin manzo Allah ya sha giya, sahabbai suka wannan ya dake shi, wannan ya ce kaza, wani ma ya mishi wani mummunan magana. Annabi ya ce a'a, na shaida muku yana son Allah, yana son manzo Allah. Muna kyautata mata zato wannan kukan da ta yi, ta yi kuka ne saboda bakin cikin abin da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akanta. Haba jama'a, haba jama'a, maza masu tunani mana ba jama'a. Ba komai ne ya kamata mu riƙa tada jijiyoyin. Ina ma da a ce ta yi ne bata fito ta yi magana ba, bata yi kuma ba, sai mu ce dole ne mu tada jijiyoyin wuya a kanta. Amma ta fito ta nuna damanta. Haba jama'a. Saboda haka jama'a, wannan abu ne wanda ya kamata mu tsaya maimakan mu garan bawul. Arna su daina ganin musulunci a matsayin bakin addini, addinin kuntatawa ne. Ya kamata mu nuna musu addinin mu addinin rahama ne, kamar yadda Nana Aisha take cewa an tambaye ta game da ɗabi'un manzo Allah, tace kana khulquhu Qur'an. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗabi'unsa, ku je ku karanta Alqur'ani, shine ɗabi'un manzon Allah. Kar mu yadda arna su daga kallon addinin a matsayin addinin wulaƙanta mutane, addinin rashin karɓan uzuri. Fatan mu zuwa ga Rahama Sadau, Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan abin da ya faru ya zama shine sanadiyan tubanta da gyara abubuwan da take yi. Allah subhanahu wata'ala ka shirye da ire-iren su. Jama'a ku fahimta fa, mu daina. Wallahi na faɗa a wancan bidiyon na ce wasu da suke irin wannan abin galibi wasu fa kannansa ba su kuɓuta daga irin wannan shigan ba, ƴaƴan wasu ba su kuɓuta daga irin wannan shigan ba, matan wasu ba su kuɓuta daga irin wannan shigan ba. Suna yi.
To why not ba za ka yi concentrating akan abin da naka ba ne ka gyara? Alaikum anfusukum la yadurrukum man dalla idha tadaytum. Haba jama'a. Saboda haka Allah subhanahu wataala nake roƙo ya shirye da mu. Allah ya sa wannan abin ya zama sanadiyyan shiryar Rahama Sadau da sauran ire-irenta. Wannan kafiri kuma inda rabon shirya Allah kashe din ba rabon shirya Allah ka nuna masa taba manzanka, ka nuna aya akan sa akan taba manzanka ba wato ainihin ƙaramin abu ba ne. Allah subhanahu.